Kun san yadda ake fidda mai na lemon grass? Na ce ko kun san yadda ake fidda mai na wannan ciyawar lemon grass? To kamar da kuke gani, ana samun lemon grass ne, kun ganta, ana samun ɗanya ne inda so samu. Wannan mata dai ɗan fara ja, ta fara ɗan bushewa. Idan aka samu ɗanya kamar haka, kun ganta kamar yadda kuke gani, kowa ya san lemon grass. Idan aka same ta, sai a yanyanka ta da almakashi. Idan aka yanyanka ta da almakashi ko wuƙa ko aka daddatsa ta, sai a ɗauke ta, sai a zuba ta cikin turmi. Idan aka zuba ta cikin turmi, sai a ɗauki taɓarya, sai a buga ta, ana buga ta kamar yadda kuke gani. In aka buga ta, sai a riƙa ɗan zuba mata ruwa kaɗan domin duk wani ƙanshinta da duk wani abin da yake jikinta da muke buƙata muna so ya fito. Ana cikin buga ta, ana ɗan ƙara mata ruwa, za ku ga ta caɓe duk ta karairaye. Za ku ji ƙamshinta da mintinta yana tabbata tun a wannan lokacin kenan. Bayan an riga da an buga ta, an tabbatar da ta riga ta caɓu, an buga ta kamar haka yadda kuke gani, to shikenan, sai a samu kamar ƙaramar tukunya, sai a kwashe ta kamar yadda kuke gani hakan. Aka kwashe ta, sai a zuba ta a cikin wannan tukunya. Duka gabaki ɗaya wannan wanda aka riga aka caɓa ta, sai a zuba ta a cikin wannan tukunya. Bayan an riga da an zuba ta a cikin wannan tukunya kamar da kuke gani, sai a zo da man kwakwa. Man kwakwa ake zuwa da shi. Kun san man kwakwa garai-garai yake yadda ƙasar ruwa, kun gan shi garai-garai yake yadda ƙasar ruwa haka yake. Sai a zo a zuba wannan lemon grass ɗin da kuke ganin ta, sai a zuba mata wannan man kwakwa. Daga zarar lokacin da aka zuba mata, za ku ji ƙamshin ta ma, ƙamshin man da yanayin man ya fara canzawa, ya fara koma green kamar yadda yake. To gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani, sai a zo a ɗora ta kan bisa wuta wadda take ƴar madaidaiciya, wadda take ba mai ci sosai ba. Yawwa, kan ɗan garwashi ne ko kuma gas ne, duk abin da kake da akwai ko electric, sai a ɗora shi kai. Bayan an ɗora shi kai, za ku ga yana kumfa, yana tafasowa, ma'ana wannan ruwan na jikin lemon grass ɗin yana fita. Duk wasu abubuwa za ka ji ƙamshin lemon grass. Da zaran ya yi wannan, ya ɗan yi wannan kumfan, sai a sauke shi. Idan ya huce, sai a zo da mataci wanda yake mai kyau, net mai kyau wanda zai iya tacewa, sai a zuba. Ku kalli yadda man nan ya riga ya canza, ya green gabaki ɗaya, alamun lemon grass ɗin da duk wani abin da yake jiki da mintin ɗin da mintin da duk wasu abin da yake jikinta ya riga ya fita. Kun ga dai yadda muka zuba wannan man kwakwa, gare gare muka zuba shi kamar ruwa, amma kun gani gabaki ɗaya wannan tsanwan na jikinta da aka caɓa ta saboda wannan ruwan da aka sa ya riga ya komo jikin man gabaki ɗaya. To in aka zuba cikin wannan matacin, sai a kama wannan mataci gabaki ɗaya, sai a matse shi, sai a matse, a matse ta manjau, za ku ga ya fita. Za ku ga kamar man zaitun ko? To za ku ga bambancin sa tsakanin shi da man zaitun. Sai a matse, a matse, za ku gan shi yana fita ƙamshi. Za ku ji ƙamshi sosai. Ni ma wannan first time nawa ne na yi wannan aikin, kuma zan kawo muku ku ga bambancin su. Kun ga wannan shine bambancin tsakanin da man zaitun. Wannan mai gare-gare ɗin shine man zaitun, wannan kuma mai duhun shine mai na lemon grass kenan. Kuma insha Allahu da sannu zan kawo muku yadda ake yin amfani da su da kuma meye amfanin sa a jikin ɗan adam. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ni a darkana ina godiya.